Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, babbar magana, Boko Haram ta yi zazzafan martani zuwa ga ƙasar Amerika a kan harin da ta bayyana za ta kawo wa ƙasar Najeriya. Wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance ɗan ƙasar Najeriya, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji abin da yake shirin faruwa a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas wannan lamari sai dai du'a'i, domin kuwa muddin 'yan Najeriya ba su tashi da addu'a ba, suna ji suna gani Amerika za ta shigo cikin ƙasar nan kuma ta yaƙe mu kuma ta fita lafiya. Ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo domin za ku ji cikakken rahoton da za mu kawo muku a halin yanzu dangane da wannan lamari da yake shirin faruwa a halin yanzu. Amma kafin mai sauraro mu kawo muku cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗumin sa dangane da abin da yake shirin faruwa a halin yanzu a Najeriya. Kamar yadda aka sani mai sauraro, ƙasar Amurka ta bayyana cewa za ta kawo wa Najeriya zazzafan hari, wanda mutane da yawa suke ganin cewa tabbas wannan hari da za a kawo hari ne wanda ya kamata a ce 'yan Najeriya sun kula da shi, domin kuwa a kodayaushe za a iya samun gagarumin matsala. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa suna bayyana cewa ya kamata a ce gwamnati ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki tun kafin ƙasar Amurka ta gama shirye-shiryen kawo hari, wanda mutane da yawa suke ganin cewa 'yan Boko Haram ko kuma 'yan ta'adda masu kidnapping za su taimaka wa Najeriya wajen ganin cewa wannan hari bai tabbata ba, ko kuma idan an kawo harin za su yi ƙoƙarin wajen tarewa domin kada ya shafi talakawan Najeriya. To tabbas duka hasashen masana ba haka ba ne ba, domin kuwa kawai mutane ne suke irin hasashe a ƙwaƙwalwarsu su bayyana irin abin da suke gani zai faru. To tabbas wannan lamari idan ba a tashi tsaye ba, ana tunanin cewa tabbas zai yi abin da bai dace ba, wato kuma shugaban ƙasar Amurka. A yanzu haka ga wannan jawabi, ka tsaya ka saurara dangane da irin martanin da 'yan Boko Haram suka yi dangane da wannan hari da za a kawo Najeriya. Muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Assalamu alaikum. Wato ƙungiyar ISWAP da Boko Haram sun maida wa shugaban ƙasar America Donald Trump da martani akan barazanar da yi na kai wa sansanoninsu hare-hare a arewacin Najeriya. Sun fito da wannan martani ɗin ne a yau through wani wato propaganda channel ɗinsu, wato wata kafa na yada labaransu wanda suke yawan fito da labaransu, suke yawan fito da aƙidunsu ta wannan channel, wato ita ISWAP kenan, a inda suka yi caccaki shi shugaban ƙasar Amurka, suka kira shi da wato reckless and tyrannical reckless, wato ma'ana mutum ɗan kama karya kuma mai wauta, a inda suka ce Donald Trump yana so ya haddasa, ya ƙara ruruta wutar wato tashin hankali a Afirka ko kuma a Najeriya, a Afirka da sauransu, saboda shi Donald Trump ya ce ba iya Najeriya za su fuskanta ba, za su fuskanci duk wasu sansanoni na 'yan ta'adda da ke Afirka, wanda yake ya ambaci wurare irin su Mali, Burkina Faso da sauransu. To a duk da dai akwai focus akan Najeriya, arewacin Najeriya, a inda su ISWAP suke da ƙarfi da Boko Haram suke da ƙarfi a wasu yankunoni, wasu sansanoni na arewacin Najeriya, irin wato north east part of Nigeria, wuraren su Borno, Yobe, Adamawa da sauransu, da kuma North Central, irin wajen su Niger, wajen su Plateau, Benue da sauransu. Akwai Kuma north western part of Nigeria, wanda ke kuma nan 'yan bandit din sun fi yawa, da shi ma duk ya sa su a ciki, duk ya masu kuɗin goro a matsayin 'yan ta'adda wanda zai kawo masu abin. To, ita wannan ƙungiya ta ISWAP da Boko Haram sun fito sun maida mashi da martani, inda suka kira shi a matsayin tyrant kuma dictator, wato mai wauta kuma ɗan kama karya mai son haddasa rigima. Saboda haka suna kira ga ainihin mutanen su, dakarun su da su farga, wanda yake su fara lura. Sun kira ga dakarun sojojin su su shirin ko ta kwana saboda wannan ikirari da shi Donald Trump ya yi, a inda suka ce su duk mai smartphone, wato waya mai Android, waya wanda ake amfani da shi, expensive waya mai tsada, smartphone da sauransu, su kau da shi. Su wannan uwar ƙungiyar kenan ta turo da wannan wato sanarwa ɗin ga dukkan dakarun ISWAP da Boko Haram da sauran ma ƙungiyoyin ta'addanci da suke a arewacin Najeriya. Wannan report ɗin da suka fito da shi ba iya ISWAP ba, ba iya Boko Haram ba, duk dama da wasu ƙungiyoyi, inda suka ce lokaci ya yi da dukkan ƙungiyoyin za su haɗe kansu don su tunkari wannan barazana wanda shi Donald Trump ɗin yake so ya kawo masu a nan arewacin Najeriya, a inda suka ce duk mai smartphone ya kau da shi, duk mai wani abu wanda za a iya ɗaukar mai na'ura wanda za a iya hango shi daga nesa su kau da shi, saboda su sun san yadda America take operating da sauransu, za su yi amfani da surveillance drone da sauransu. A inda suka yi kira ga dakarunsu su yi zaman kota kwana, sannan kuma su yi zaman shiri, amma su kauce daga cikin jama'a, sannan kuma su daina shiga cikin jama'a, su ja daga baya, su ja daga, su buɗe ido, sannan kuma su yi zaman kota kwana, su yi zaman shiri na tunkarin wannan barazana da zai fuskance su. A inda suka yi kira ga dukkan ƙungiyoyi na 'yan ta'adda da ke arewacin Najeriya su haɗa kansu don su tunkari wannan abu. Sun ce babu gudu babu ja da baya, kuma wannan abu ƙalubale ne gare su, wanda ke ta Amurka dama burinta kenan ta haddasa bala'i, burinta kenan ta shigo cikin. To wannan su ba gudu ba ja da ba, kuma ba za Amurka ba za ta tsorata su ba. Sannan wato suna nan sun shirya su waƙa, sun kira ga dukkan wato dakarunsu su yi zaman shiri, su yi zaman kota Kano, su kau da duk wani abun da zai iya nuna location ɗinsu, sannan su zaman shiri, su shirya da kayan yaƙin su saboda wannan barazana da ta kunno kai. To wannan abu da ya faru, wannan labarin da suka fito da shi kenan, ko kuma rahoton da suka fito da kenan, suna gargaɗin shi shugaban ƙasar Amerika kenan ɗaya, sannan kuma suna kira ga su dakarun su su haɗa kai, suna kira ga duk dakarun su su kauda duk wani abu da zai nuna inda suke, kuma su kauce, su ɓoye, su duba, su yi la'akari, su lura, sannan ko me zai faru su fito su tunkari duk wata barazana. Sun ce sun daidai suke da duk wata barazana da za ta kunno kai, sannan kuma babu gudu ba ja da baya, su jihadi suke yi kuma za su ci gaba da wannan jihadi don har sai sun tabbatar da shari'a da sauransu. To sannan kuma ba da bayan wannan sun yi kira ga musulman Afirka still su haɗa kai. Wani abu da ya ɗauka ma mutane hankali, wannan kira da suka yi ga musulman Afirka, ga musulman arewacin Najeriya su haɗa kai don su abin nan. To amma mutane tambayan da ake shi ne, waɗannan ƙungiyoyi na Boko Haram ɗin da ISWAP ɗin, same ƙungiya suke kashe musulman, amma kuma yanzu sun ce musulmai su haɗa kai, ko musulman suke kashewa. Za a je masallaci a tarwatsa masallaci ana sallah, a je a sa bom, kuma 'yan ƙungiyar ISWAP ne, 'yan ƙungiyar Boko Haram ne suke zuwa su sa wannan bom ɗin, su sa su dasa wannan bom ɗin, masallata na sallah da asuba ne, sallar juma'a ne. Mun ga abin da ya faru a Kano a wani sallar juma'a da ake a Kano, a lokacin da aka zo aka dasa bom, aka yi ta mai kan uwa da wabi, aka kashe dubunnan masallata, kuma su ɗin ne 'yan ISWAP ɗin ne, 'yan Boko Haram. Mun ga abin da suke a Borno, mun ga abin da suke a Adamawa da sauransu. To amma saboda yanzu barazana ta kunno kai, suna kira ga musulmai, ba da bayan kira ga dakarunsu su haɗa kai su fuskanci wannan barazana, sun kira kuma ga musulmai saboda so da yake mutane duk dai an riga an fahimci abubuwa da suke faruwa yanzu, duk da ita zuwar ita ikirarin barazanar Amerika ɗin ya zo mutane wani iri saboda bangaranci da ita Amerika ta ɗauka, wanda ke na yi bidiyo a turanci.
A haka ce kuskuren da Amerika ta yi ɗaukan ɓangaranci, wanda yake ya kamata su binciken su mai kyau su gano cewa babu zancen Kirista ko Musulmi, a'a, ɗan Najeriya shi yana fuskantar barazana, ana kashe ɗan Najeriya, ba zancen Kirista ko Musulmi, ana kashe ɗan. Abin da ya kamata su amfani da shi kenan.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken jawabi tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa sun fito suna tofa albarkacin bakin su dangane da yadda suke gani ya dace a ce a yanzu haka an ƙara ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki a kan Amurka, domin idan ba haka ba abin da ba a taɓa tunani ba shi zai faru da Najeriya. Mutane da yawa a halin yanzu sun bayyana cewa ya kamata a ce Najeriya ta samu wasu abubuwa waɗanda a duk wani ɗan ƙasar Amurka wanda ya shigo ƙasar Najeriya to tabbas a ga bayansa, domin idan ba haka ba muddin aka bar su suka shigo cikin ƙasar Najeriya to tabbas za su yi abubuwan da ba su dace ba. Kuma mutane da yawa a halin yanzu babu abin da za su iya, sai dai suna ji suna kallo a ringa kawo hari ba tare da kare su ba ko kuma su kare lafiyar kansu. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari yake kasancewa a halin yanzu, wanda kowa yana ganin cewa muddin idan ba a tashi tsaye ba to tabbas za a samu gagarumin matsala dangane da wannan hare-haren da za a kawo Najeriya, wanda mutane da yawa suke bayyana cewa tabbas ya kamata a ce shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kula da wasu al'amura waɗanda yake ganin cewa in dai aka kawo hari to tabbas za a jigatu a Najeriya. Haka zalika kuma ya kamata a ce ya shirya wa wannan hari, domin a koda yaushe za a iya fuskantar wannan harin. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Najeriya, wacce shawara za ka bayar dangane da wannan lamari? Domin mutane da yawa suna so su ji irin abubuwan da suke gani ya dace a ce an kawo wajen kare wannan hari a ƙasar Najeriya ɗin. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari wannan rahoto a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton nan. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo domin jin ta bakinka a kan wannan lamari. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.